To fa, a halin yanzu wasu manya a Najeriya sun sako Davido a gaba. Duk dai a bisa wannan furcin da je yi a podcast. Kuma kamar kuke gani da idanuwanku, shi da kansa ya post da cewa fa sun ce za su cancel show ɗin da zan yi. Dai a tweet ɗin shi bai kamo suna ba, amma mutane sun ɗauki haske. Wanda ba sani ba, ko in ce idan ba ku manta ba, Davido ya je shi wani podcast. A inda aka tambaye shi aka ce wani shawara zaka ba waɗannan 'yan America da suke so su dawo Najeriya? Buɗar baki su ce su zo Najeriya su yi me? Tattalin arzikin Najeriya a taɓarɓare ke a halin yanzu, su zaman su a America. Mutane sun tabbatar da cewa abin da Davido ya faɗa gaskiya ne, domin tabbas 'yan Najeriya suna cikin wani hali a halin yanzu. Tamam, ba abin tambaya a nan shine, ya dace je shi ya faɗe shi a podcast yana cewa wasu kada su zo Najeriya? Shine abin da ya ɓata wasu rai. Domin wasu na ganin da cewa ɗaya daga cikin abubuwan da ke farfaɗo tattalin arziki fa shine baƙi su zo su zuba kuɗi a kasuwanci. To shi kuma ya buɗi baki ya ce kada su zo. Bara ku ji kaɗan daga cikin waɗanda suka masa martani tun a ranar da ya magana.
Done is that when Asiwaju is taking a plane to country to look for the foreign investors that will come here, he's told them, "Don't come." Has he done a service to the average Nigerian inside Ede that does not know the royal family of Ede? Has he done a service to the Nigerians in Omu-Aran who is in the bush trying to get
Kai muka je kunnen ku yake cewa Bola Tinubu yana cin yana haƙilo domin ya kawo su zo su invest sa dukiyarsu a Najeriya, tattalin arzikin ya farfaɗo. Shi kuma da aka tambaye su ya ce kada wanda ya zo. Amma fa duba da cewa akwai lokuta da dama da Davido ya je ya faɗi abubuwa masu kyau game da Najeriya. Ya yabi Najeriya, amma a lokacin babu wanda ya fito ya yaba masa akan abin da ya faɗa. Wasu mutane suke ganin da cewa fa 'yan Najeriya kawai jira suke mutum ya abu mara kyau su zo su suna surutu akan shi. Bara ku ji in kunna muku sanar Davido yake yaban Najeriya, ku ji da idanuwanku.
That's beautiful.
Everything I get, I send it back home because I'm like, these are the people that put money in my pocket.
Come on.
You know what I'm saying? It's like recording. It's like you record a song in Nigeria and you win an award. Why would you keep that award in your house in America?
Can I take it back home?
Yeah. So that's how I just look at it, and it's also jewels because we showing people, upcoming artists, we showing regular people in Nigeria, like, yo.
The best doctors in America are Nigerians. You can search it. You know what I'm saying? So even in my label, now the Africans, they bring the best ideas. So that just show you that our imagination is off the grid. Things like Netflix, Amazon Prime, they come to Africa to get movie ideas. Yes, now you go on Netflix, you see top 10 movies, even the American Netflix, you see like two Nigerian movies there or like two other type of movies there. But like Africa is next, like trust me, like I feel like we have everything. We're just missing like a couple things.
What are we missing?
Bari muka ji aka tambaye shi me Najeriya ta rasa, ko in ce me Afirka ta rasa fa, kawai sai murmushi ya ki faɗa. Taka ce muku kuma a halin yanzu wasu na ganin da cewa fa a bar Davido ya sarara, gaskiya ya faɗa. Wasu na ganin da cewa eh, gaskiya ya faɗa, amma bai kamata ya ce wasu kada su zo Najeriya, ba hurumin sa ba ne. Wasu kuma suna ganin da cewa bai dace je ya faɗi wannan magana ba baki ɗaya, domin tattalin arzikin Najeriya ya ƙara taɓarɓarewa fa talakawa ne za su fi ji a jikin su, shi ba zai ji a jikin shi ba. Shin me ra'ayinku a wannan batu? Mu haɗe a comment section. Ana sa mu dace.